كهشيم المحتضر.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. Kan wannan aya mai albarka wadda ta zamanto aya ta 29 a wannan sura ta Suratul Kamari, za mu tashi a wannan yammaci wadda ya zamanto 15 ga watan Ramadana, hijira 1447, wadda ya dace da 4 ga watan uku, miladiya 2026. A kan wannan aya, kamar da yadda muke cikin surar Makka wadda take da abubuwa da suke ɗauke akan usulul aqida, to har yanzu akan wannan gaba muka kwana, inda aka yi magana akan annabin Allah, Annabi Salihu, yadda ya zo wa mutanensa da sako daga Allah Tabaraka wa ta'ala, suka bijire, suka yi butulci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ka'ida wadda cewa wannan taguwa za ta kasance ta dinga ba su ruwa, ta dinga ba su nono ranar da ita ba ita take shan ruwa, washe gari kuma ranar da ita ba za ta sha ba, su kuma su sha. Haka aka dinga rarrabawa a tsakani. To suka tafi akan haka, amma daga ƙarshe sai suka yi mummunan shiri, mummunan tanadi na cewa su kashe wannan taguwa ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan aya ya ce mana fanadaw sahibahum, sai suka kira wato wanda ya zamanto wadi abokin mu'amalar su, wanda ya zamanto ɗaya daga cikin su, wanda ake kiransa Quddar ibn Salif. Quddar ibn Salif shi aka kira, aka ce to ga aikin da za a bashi. Shi Quddaru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ashqan nasi, mafi rashin arziki a cikin duk halittan Allah Tabaraka wa ta'ala. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashqan nasi rajulani, mutane biyu su suka fi kowa rashin arziki a duniya. Yace da wanda ya ainihin soke taguwar Annabi Salihu da wanda ya ɗau makami ya kashe Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Su biyun nan a duk halittan Allah babu wanda ya kai su rashin arziki a cikin rayuwarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fata'ata fa'aqar, sai aka bashi wannan aiki, bi ma'ana na yayi wannan aika aika na ya kashe wannan taguwa, fa'aqar kuma sai ya soke ta, kamar yadda za mu gani a can cikin Suratul Shamsi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana kazzaba samudu bi dagwaha idin ba sa ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wa la yakafu uqbaha. Wannan ya zamanto aka kawo mana yadda abun ya kasance filla filla, ya zamanto ya soke wannan taguwa, wadda kuma ta sauran ita kuma ta gudu ta shiga cikin tsaunuka, wadda ita ce za ta dawo daga ƙarshen lamari, ya zamanto ɗaya daga cikin alamomi na tashin kiyama. Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya kaga yadda lamarin Allah ya kasance a cikin abin da ya shafi azabarsa da abin da ya shafi gargadinsa wanda ya aiko cewa za a yi azaba, za a saukar da azaba, ba su yi imani ba, azabar ta sauka ya zamanto ta mamaye su gaba ɗaya. Inna arsalna alaihim, Allah ya ce mu muka aiko musu wato sayhatan, wani irin tsawa, aka sa Jibrilu yayi tsawa, tsawa ɗaya, fakanu ka hashimil muhtazir, sai suka zamanto kamar ƙonannen wato kashi, yadda ka san kashi a ƙona shi ya zamanto toka, haka Allah ya mai da su ka hashimil muhtazir. Ibn Abbas ya ce kamar yadda ka san a samu ciyawa wadda ya bushe a bawa dabbobi su ci, su mai da sauran diddiga, haka ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da su kashimil muhtazir. Walaqad yassarna alqur'ana, an karanta.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr.
Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ce yassarna alqur'ana, mun ainihin sauwaƙe wannan qur'ani lizikri, saboda ambato. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai wazantu? Wato an kawo duk abin da ya kamata a kawo wanda zai zamanto hankali ya ɗauka, imani ya riƙa. Saboda shi addinin musulunci za mu ga abubuwa, akwai abubuwa guda uku a jere suke. Akwai imani, bayan imani akwai abin da ke raka shi, ilimi kenan, sannan akwai kuma hankali. To shi hankali shi ba jagora ba ne, amma addinin baya yiwa sai da shi. Za a je gaban da zai zamanto in an sa hankali a gaba sai a yi abin da hankali ba zai iya ba da ansa ba. Yanzu za mu ga a taimama idan ba a samu ruwa ba za a yi taimama. Taimama kuma ƙasa ake shafawa a inda da ya kamata a wanke. Kaga in an tambayi hankali me yasa ake alwala, sai ce don a kore datti. Ai shi kenan, bai wuce abin da hankali zai ce kenan. Amma to me yasa da aka rasa ruwa kuma aka ƙara wa wurin datti? Tunda ƙura ai shi kuma abu ne da yake ɗamfare da ƙasa. Kaga an tambayi hankali ba zai gane wannan karatun ba. To har yanzu za mu ga cewa shafa akan kuffi, kuffi wanda muka sani fa ba socks ba. A ƙa'ida na shari'a shafa akan socks bai inganta ba a cikin janibi na ainihin masabar mu ta malikiya. Ibu akwai wannan ma wasu masabobi, masabobinsu ne, amma da masabar malikiya kuffi dole ne ya zamanto kuffi na fata ne. Wanda za mu ga socks da ake sa yanzu bai wuce na auduga ko na wool ko wani abin da ya kama da haka ba. Saboda haka idan mutum ya ce ya yi alwala ya sa socks, saboda haka in ya tashi sauran alwalan da zai yi duka shafa zai yi, to socks ba kuffi ba ne. Wanda kaga yake shafa akan socks yana dai da wata manufarsa, amma dai ba ta shari'a a ƙarƙashin koyarwa na masaban Imam Malik ba. Da wannan sai ya zamanto shi hankali akwai abin da in an tambaye shi bai da ansa. A shafan kuffi, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya ce inda a ce addini son zuciya ko kuma abin da ya shafi hankali shi ake sawa a gaba, to shafan kuffi da sai ya zamanto shafan ƙasan ya zamanto shine farilla. Amma ka'ida shafan saman kuffi shine farilla, eh, ƙasan shi sunna ne. To wannan yana nuna maka cewa shi hankali wato ba shine jagoran ba, amma yakan zamanto mabiyi ne, ta yadda duk abin da bai gane ba imani sai ya ce ya bi kawai, ai umarni ake karɓa daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akan wannan yasa shi hankali ake kishin sa ƙwarai da gaske. Mun zo wata irin gaba wadda ya zamanto mai hadarin gaske. Kayan maye ya mana illa mai yawa, musamman a cikin arewacin ƙasar nan. A cikin arewacin ƙasar nan wato mun samu matsala a yanzu wanda ya zamanto kayan maye, abin da ya shafi, ba wai sai mutum ya je ya zauna a biya falo ya je ya caka masa Gulder ko stout ko wani kayan na kwalaben nan ba. A'a, akwai abubuwan da ga suna ana ganin su, ana shan su, ana allura, ana shan ƴan ƙwayoyi, ana lalacewa. Kaga yara sun zamanto suna sha, manya suna sha, mata na sha, zaurawa na sha, ga su nan dai. To wannan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske, kuma ya kamata mu tsaya ƙwarai da gaske mu yaƙi wannan abun da duk dabarbarun da za mu iya yi, domin abun yana cutarwa ƙwarai da gaske. Za ka ga yaro wanda bai kai shekara 15 ba, amma ya koyi shan ƙwaya. Za ka ga mutum ya girma har da rawanin shi, amma kuma sai ka ga ya koyi wannan mummunan ɗabi'a, mummunan kaba'ira na shan ƙwaya. To sai abun ya zamanto kuma kusan arewacin Najeriya gaba ɗaya ba garin da za ka je baka ga irin wannan matsala ba. Shi yasa ka ga kashe-kashe sun yawa. Kwanaki wani abun da ya faru, idan ka ji abun sai ka ji kaman kanka ya buɗe. Wani ne shi da ya sha ƙwayan ta mai da shi dabba, ya lalace, ya rasa me zai yi, sai shiga ɗakin babarsa zai yi wa babarsa fyaɗe. Aka kama shi aka tafi da shi. Kaga ya fita insaniya, ya fita abin da ya shafi ka kira shi mutum ma, ballantana wani abu. To wannan yana da kyau a unguwanninmu za mu ga akwai shagunan da ake irin wannan abun. Mutane wai saboda kara, ai yaran su wane ne, ai su ɗin ma ‘'ya'yanmu ne, to ya za a haɗa su da hukuma? Wannan ba hikima ba ne, ba dabara ba. Wani zai zo su zai sayi abun, in ya zo ya ba da kuɗi ba siga ba komai, a bashi wani abu. Dama ba a siga a wannan cinikin. In ya zo bayarwa zai yi, shi ma wanda aka ba sai ya bashi ɗanyen kaya ne.
To daga nan shikenan, shi ya tafi, shi ya tafi. To kai daga nan ka san wannan shagon ba abun kirki ake yi ba. Sai ga akwai duk jarin shagon bai wuce 100,000 ba, amma sai ga wanda ke da shagon yana hidimar sama da miliyan 1, saboda waɗannan kayayyaki mukaddarat wadda suke gurɓata hankali, suke gurɓata tunani, ya zamanto mutane ga sunan yaran da ake da ainihin kyakkyawan sika cewa nan da ɗan lokaci kankani duk ragamar lamarin duniya a hannunsu zai dawo. To sai ya zamanto tun suna ƙanana sun lalace. To wannan yana da kyau ƙwarai da gaske hukumomin da suke kama masu shan ƙwaya kuma da abun akwai aikin hankali, ba maganan wanda suke sha, waɗanda suke kawowa, wanda suke supplying ɗin ƙwayar ake kawo ta daga ko'ina, su ya kamata su zamanto target na farko wanda za a dinga kamawa. Amma saboda abun ya zama kamar double standard, wanda ya kawo shi ba kama shi ba, amma an zo waɗanda suke ɗan siya su kuma su je su sha, su ne za a ce an fita operation an kama. Ya kamata a ce ba wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasa. In dai doka ce an ce hukuma ta ce abun nan ba kar a yi, to kada ya zamanto double standard. Abun da ake kira double standard, wani ya yi laifi a masa hukunci, wani ya yi laifi a bashi, a yaba masa, a tafa masa. To waɗannan abubuwa, yan uwa, dole ne a wannan gaba mu gaya kanmu gaskiya, mu taimaki kanmu. In yaran nan suka lalace, to fitina a kanmu yake dawowa. In kana ga ba ɗanka ba ne, da dukiya da ɗa ba a musu mugunta, ba a musu mugunta. So da dama za ga ɗan wani ya maka amfanin da ɗanka bai maka ba. To kuma al'adunmu da muka sani a baya, shekaru 40 baya zuwa yanzu, ni ba abin da na sani dai da ƙananan shekaru na, na san ɗan makwabcinka ɗanka ne. Kuma wurin gyaran, yadda kake kishin gyaran ɗanka, haka kake kishin gyaran ɗan makwabcinka. Shi yasa a wancan lokacin tarbiyya ba wahala, ko tafiya kai ɗanka ba zai lalace ba, domin kusan kowa yana sa ido akan ɗan ɗan uwansa da ɗan makwabcinsa. Wan abun abokin wanka ma yana zai iya maka hukunci, ya ci ya sha. Makwabcinku zai iya maka hukunci, ya ci ya sha. Yanzu sai abun ya zo ya lalace, sai ga a gida ɗaya ma ba za ka iya yi wa yaro magana ba, sai a ce kuma kana matsayin ko wan mahaifinsa ko ƙanin mahaifinsa, ya ce ai ga a bar shi kawai, ana sa masa ido. To in ba sa masa ido ba, wata rana shi da kake ganin shi wani abun kai kake tarerayarsa, sai ya zamanto maka matsala. Kwanaki wani irin wannan ya ce wa ana yawan sa wa ɗansa ido, sai aka bar shi da ɗan, ba a je ko ina ba. Rannan sai gashi ɗan ya ɗauko adda, ya biyo shi da gudu, ya shigo cikin masallaci. Ya shigo cikin masallaci, me zai faru? Yana nema a taimaka masa. To ai kaga yanzu ba sa ido ba, inda kafa ake sa masa ma, ya ga abin da ake gaya masa, shikenan. Wannan abubuwa ne da suke faruwa, ba wani abu ne wanda ya zamanto wasu mala'iku za su sauko su gyara mana ba. Dole mu za mu gyara don a samu natija, a samu abubuwan da ya kamata na cewa gaba ya zamanto an samu waɗannan matasa sun zamanto mutanen kirki, sun zamanto ragamar duniya da lahira ya zamanto a hannunsu. Walaqad yassarna alqur'ana lizikr, mun tabbatar da wannan qur'ani, mun sawwake shi lizikri, saboda ambato. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai wa'azantu ya riki waɗannan wa'azuzzuka a babin aqida da babin ibada da babin mu'amala, ya zamanto ya gyara tsakaninsa da Allah? Na'am. Kazzabat.
كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga wasu kuma su ma dai miyagun ne. Wato shi kafirci, al-kufru millatun wahida, kafirci addini ɗaya ne, sai dai kawai abubuwa ne wanda suke canja kama, suke canja suna, amma duk abun ɗaya ne. Kai da ka san abun, to ka san abun ɗaya ne, kawai yana canja suna ne, baka san ga wanda bai san sunan ba. Yanzu kaga wanda bai san arewa ba, da sunan Muhammadu, da sunan Hammadu, da sunan Mamman, ai duk suna ɗaya, da su da Madu, Dukansu suna ɗaya ne, amma wanda bai sani ba zai ɗauka sunan daban-daban ne. Ko Garba da Abubakar da Buba, ba duk sunan ɗaya ba ne? To kafirci su sunayen ne ke canjawa, amma asalin ginshiƙan kafircin duk abu guda ɗaya ne. Saboda haka ginshiƙan abin da ya shafi a ƙaryata, a muzanta, a yi izgilanci, duk akan haka suka ɗoru. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan gaba yake ce mana kazzabat qablahum, wato kazzabat qaumu Lutin bin nuzur, wato mutanen Annabi Lut. Shi Annabi Lut da Annabi Ibrahim lokaci ɗaya suka rayu, amma dama a wannan lokacin annabta kan za a iya samun annabawa da yawa a lokaci ɗaya, amma a garuruwa mabambanta. Wa wasu wuraren kuma za ka samu a wuri guda, kamar yadda ga Annabi Musa ga Annabi Harun tare suke a wuri ɗaya, kuma ya zamanto Annabi Harun kamar ma wazirinsa ne wurin ainihin abin da ya shafi isar da saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala. To shi Annabi Lut ya kasance a zamanin Annabi Ibrahim, shi ma a wannan lokacin suka haɗu, suka zamanto sun yi mu'asara, wato zamani guda. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce qaumu Lutin, su ma jama'an Annabi Lut wato sun ƙaryata bin nuzur, da gargaɗin da aka zo musu da shi, wadda Allah ya sa wannan annabi nasu ya kawo musu. Su abin da ya cutar da su wato mummunan sha'awa ta masifa, wato ya zamanto har ta ja su suka zamanto atatuna zukurana min al'alamin, suna barin batun kusantan mata, sai zamanto suna bin ƴan uwansu mazaje. Abin da suka dinga yi kenan na fasikanci. Annabin su ya ce wato su bari, wannan mummunan abu ne. Sai suka hada baki suka ce, to ai shi tunda mai tsarki ne, ku fidda shi daga garin ku, innahum unasun yatatahharu, mutane ne da shi da jama'arsa masu tsarki, tunda shi kayan Allah ne, a raba shi da garin, ya bar su su yi abin da su suke so, tunda su ba su kazanta, wato abin da suke kai kenan. Suka ɗoro akan wannan fasikanci, ba su bari ba, har ya kai gaban da matar Annabi Lut tana daga cikin wadda take taimaka musu akan wannan ainihin mummunan fasadi. Da aka tafi lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala aka je gaban ƙarshe yadda azaba za ta sauka, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna arsalna alaihim hasiban, za mu aika musu wato iska, iska kuma wadda ta zamanto tarmihim bil hasba, wadda a cikin wannan iskan tana ɗauke da tsakon kwani wadda aka yi su hijaratan min din ko hijaratan min sijjin, wadda sanda aka narka su aka ƙona su, yadda ka san ake ƙona abu a gasa shi ya soyu da kyau, to a sanda aka ƙona su aka taho da su domin a halakar da mutanen wannan garin. An karanta a Suratul Zariyati, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana qala fama khatbukum ayyuhal mursalun, lokacin da baki suka zo gidan Annabi Ibrahim, sun yada zango ne za su tafi aiki gidan Annabi Lut. Da suka zo, Annabi Ibrahim mutum ne mai son girmama baki da musu hidima. Shikenan faraga ila alihi faja'a bi ijlin samin, sai ya koma gida ya da cikin hanzari ya je samu iyalinsa, ya ce to a gyara, a yanka ɗan maraƙi, a gyara, an yi baƙi, a yi baƙi masu daraja. Saboda haka aka je aka yi abin da ya dace na kyautata abinci a kawo waɗannan baƙi. Da aka kawo musu abinci, fa'ujasa minhum kifa, sai ya fara wato a shakkan anya waɗannan mutane ne kuwa, ga an ka abinci na girmamawa na takrimi ba sa ci. Yana cewa ala ta'kulun, ba za ku ci ba ne? To ai mala'iku ba sa cin abinci. Shikenan sai suka gaya masa kai tsaye cewa fa mu fa an aiko mu ne za mu tafi wani aiki zuwa ga annabi, zuwa garin Annabi Lut, saboda haka muka ɗan ya da zango a wannan wurin kafin mu wuce. Ce a'a, a ina za ku yi wannan aiki? Suka ce a birnin Saddum. Ce ai wannan Saddum inna fiha Luda, ai akwai bawan Allah, annabin Allah, Annabi Lut, za ku halakar da wannan garin? Suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mu muka fi sani akan abin da ke cikin garin. Wato za mu tsayar da shi da iyalansa, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, sai wadda matarsa wadda ta saki layi ta zamanto tana tare da aidin su waɗannan wadda suke wannan fasadin, ita tana nan kamar informant ne, yadda ka san yanzu hidimar informant wadda zai zamanto da shi ake amfani don a cuci al'umma kuma yana cikin al'umma. To ita kamar informant ne wadda akan sha'anin wannan fasadi, in an yi baƙin mutane maza, to za ta je ta gaya musu cewa an yi sababbin baƙi wadda suka zo, to maza ga abin buƙatar su za ta biya kenan akan wannan hidimar.
To abin da suke kai kenan. To sai Annabi Lut, waɗannan mala'iku suka ce, ai mu mun san abin da ke faruwa a wancan garin, mun san Annabi Lut da jama'arsa ba komai, za mu tseratar da shi banda matarsa, ita kam za ta tabbata cikin masu wanzuwa cikin azaba. Da aka yi haka, ya ce to yaushe za a je wannan aiki? Suka ce masa za mu je ne daidai inna mau'idahumus subh, ya ce alaysa subhu bi qarib. Shikenan sai lokacin asuba za a yi wannan azaba. Ta har lokacin asuba, wato saboda an damu a share waɗannan sharul bariyati, ya zamanto a tsarkake wurin, a tsarkake garin, saboda har zuwa asuba. Suka ce masa alaysa subhu bi qarib, asuba ba kusa take ba? Ai kusa ne, ai an kusa. To abin da ya faru kenan. Saboda haka aka tafi, aka je aka musu tsawa, aka kuma musu ainihin a juyar da garin. Wato bayan an musu wannan tsawa da wannan iska ta azaba din, da ƙarshe kuma aka ɗauki garin aka kifa shi, wanda duk aiki ne na mala'ika Jibrilu. Wannan abin da ya faru kenan da su waɗannan mutane na Annabi Lut. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wato mun kasance mun tura musu wannan iska wadda ta zamanto mai ɗauke da tsakon kwani, illa ala Lut, sai dai mutanen Annabi Lut, wato ƴaƴansa mata guda biyu da wadda suka yi imani da shi, wannan kan mun tseratar da su, najjaynahum bi sahar, mun tseratar da su a lokacin safiya, wato lokacin hudawan alfijir aka yi wannan aiki, kuma su suka fada cikin wannan ainihin halaka. Saboda yawanci irin waɗannan abun an fi yin su daidai wannan lokacin, lokaci ne a wurin ijaba ake samun amsa addu'o'i da yawa dab da ainihin hudawan alfijir. Haka kuma idan za a kai hari, yawanci daidai wannan lokacin ake kai hari, fal mughirati subha, wanda suke kaiwa hari lokacin asubahi. To haka abubuwan yake suka kasance. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tseratar da annabin Allah Annabi Lut da mutanensa, ya halakar da waɗanda kuma suka zamanto suka yi butulci, suka ƙi yin imani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ni'matan min indina, kama an ce me sirrin halakar da waɗancan da kuma tseratar da waɗannan, sai Allah ya ce in'aman alaihi wa tafaddulan, don ya zamanto mun masa ni'ima, mun bashi fifiko min indina, daga gare mu, wato mu bashi kyakkyawan sakamako. Kazalika najzi man shakar, haka muke sakawa wanda ya gode. Ni'matani, wato ni'matuna bil imani wa ta'a, wanda ya zamanto ya tabbata kan imani da da'a, to sai mu saka masa da abin da ya dace da shi. Za mu ga shi ɗan adam da'iman yana yawo ne a cikin abu biyu, akwai sabru, akwai shukuru. Shi sabru, an jarrabe ka imma da talauci ko da rashin lafiya ko da makiya ko da menene, wasu abubuwa dai wanda rai baya so. Izan sai mutum ya yi haƙuri har ya ci wannan jarrabawan, saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, iza habballahu abdan ibtalahu, in Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi, liyasma tadarruahu, dan ya ji me zai furta, me zai ce a babin kankan da kai, zai yadda ya ci jarrabawa. In abun ya zo, jarrabawan ta faru, to ɗayan biyu ne, imma li mahwi zambi aw raf'i rutbati, ko dai a yafe wa mutum wasu zunubansa ko kuma a ɗaga darajarsa. So da dama, amma ba wai haka kawai za a yi abun bayi da manufa, bayi da hadafi ba. To wannan sai ya zamanto in an yi haƙuri aka ci jarrabawan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabun. Mun same shi bawa ne mai haƙuri, yayi haƙuri akan rashin lafiya, yayi haƙuri akan bin Allah, yayi haƙuri akan danna zuciyarsa ya raba ta da sha'awa, yayi haƙuri akan izatul kalki, cutarwa na halitta, yayi haƙuri ta kowane fiska. Allah ya ce mun same shi bawa ne mai haƙuri, shikenan, innahu awwabun, mai dawowa ne zuwa gare mu. To nan ya ci jarrabawa. Ko kuma an yi wa mutum ni'ima, da aka masa ni'ima sai ya gode akan ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa, nan ma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mun same shi bawa ne mai godiya, law kana abdan shakuran, bawa ne mai yawan godiya, kamar irin annabin Allah Annabi Dawud. To nan ma ni'mal abdu, shi ma Allah ya ce madalla da irin wannan bawa, mai dawowa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi jarrabawa yadda yake kaman bawa yaro ne magani a gida. Yaro ƙarami wanda ake riƙe da shi bai san ba zai iya kansa komai ba, ya yi rashin lafiya, sai ka ji an ce a samo masa magani. Ba an samo maganin nan, magani ne kamar wani syrup mai ɗaci, a zo a riƙe shi a bashi, a ce kai abun mai sai an hada da allura, a masa allura.
Shi a zuciyarsa duk gidan makiyansa ne, ko ba haka ba? Shi a duk gidan makiyansa ne, an masa allura, an ba shi magani mai ɗaci, an masa wane ne, amma makiyansa ne? Ba makiyansa ba ne, masoyansa ne. Yawwa, don an masa wannan don ya fita cikin wani jarrabawa wadda gara a masa allura ya sha magani mai ɗaci akan a bar shi a cikin halin da yake ciki. To shi yasa so da dama sai mu ga cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan sa mutum cikin jarrabawa wani lokacin, saboda in an fidda shi a cikin wannan jarrabawan zai fita layi. In ya saki layi kuwa ya rasa lahira, to gara a kuntata masa a duniya ya samu lahira. To irin haka ke faruwa so da dama. Ina kwanaki kamar na ba da wata hikaya, ko a nan ne ko karatunmu na rana ne, cewa wani bawan Allah ya samu kujerar kansila. Kujerar kansila ya samu ko? A nan ne ko? Da ya samu kansila ya aka yi sai bar zuwa wazifa. Shikenan, shehin ya ce ba ma ganin wani, me ke faruwa? Ka ce ya zama kansila. To tun da ya samu kansila ya bar zuwa wazifa, in ya zama senata kan ba mu san me zai bari ba. Ko? Shikenan shi ya ce to don ya zama kansila sai ya bar zuwa wazifa? Aka ce karamar Allah. Ya ce to Allah muna son Zakiru ya dawo. Shikenan. Abin da ya faɗa kenan. Eh, Allah muna son Zakiru ya dawo. Ya dawo ai. Sai aka masa petition, aka rubuta cewa ana da magana akan ainihin zaɓen da aka yi na wannan kujerar. Kawai shikenan sai Zakiru ya dawo, aka ci gaba da wazifa. Sai ya ce to kai bai fi maka ba? Ai ya fi maka haka. Amma shi ai ba haka ya so ba. To wani lokacin shi jarrabawa idan ya faru to alkhairi ne, amma sai ya zamanto shi yasa kaga zinari ya fi kowane ƙarfe shan wuta. Zinari ba ya fi kowane ƙarfe shan wuta, amma in ya gama shan wutan ya kai mudda da an gyara shi ya kai za a iya amfana da shi, ai ba a tallansa, ba a tallansa. Za ka ga ana a zo a yi sallama a gida ce ana tallan karago ko awara ko wani abu, ba za ka ji an ce an zo ana tallan gwal ba. Ko shagunan da ake sai da gwal ɗin a manya-manyan supermarket da manya-manyan ainihin shopping mall na duniya, in ka je za ka ga a cikin wani safe ainihin gwalagwalan suke, a rufe da key, a rufe da password, a yi menene saboda girmansa, ɓoye shi bai ɓoye darajarsa ba. To shi yasa bawa idan ya haɗu da irin wannan jarrabawa, ashaddun nasa bala'an al-anbiya, summa al-awliya, summa al-amsal fal amsal. Mafiya girman haɗuwa da azaba ko abin nan jarrabawa mai raɗaɗi babu kamar annabawa, bayan su sai waliyai, bayan su kuma sai kowa gwargwadon imaninsa, gwargwadon jarrabawansa. Ka san mutum yaron da yake makaranta na nazari, jarrabawansa bai kai na firamare wahala ba, na firamare bai kai na ɗan sakandare wahala ba, na ɗan sakandare bai kai na jami'a wahala ba. Haka abun yake canjawa gwargwadon matsayi, gwargwadon inda mutum ya samu kansa. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ce duk abin da muka yi nan sakamako ne ga wanda ya gode. Godiya kuma kamar yadda muka sani, ka yadda cewa Allah ne ya maka ni'ima din, godiya ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ka furta ka gode, nan ma godiya ne. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Sannan ayyukanka su tabbatar da cewa ka gode. Imalu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. In Allah ya maka rufin asiri, a gani a jikinka, a gani a makwabtanka, a gani a masoyanka, a gane cewa akwai kai ɗin nan akwai wani bambanci da kai da wasu mutane wanda Allah bai wa wannan ni'imar ba. Misali, musamman irin wannan wata na Ramadan, ana son a ciyar, ana son a ba da abubuwa masu yawa na alkhairi, domin kwanakin ‘yan ƙidayayyu ne, ‘yan kaɗan sai su zamanto sun wuce. Saboda girman Ramadan, in kai aikin nafila, hukuncin farilla ake rubuta maka. In kai nafila a Ramadan, hukuncin farilla ake rubutawa. In kuma kai farilla, shi kuma ninki 70 ake mai da shi. Ya sallan isha'i da aka yi ɗazan nan a nan, kaman ka yi sallan isha'i 70 ne ladanka, in ba a Ramadan ba. Wannan kaga duk irin wannan garaɓasa ba sa samuwa sai a cikin Ramadana. Shi yasa in lokacin yayi ake son mutum ya jajirce, yayi abubuwan da ya saba yi, kada ya ƙasa a gwiwa, ya ci gaba da ainihin ninkawa. Kada ana son mutum ya cika abin da ya zamanto yake da shi na ajiya, ya zamanto ya takaitawa kansa. An yi ruwan sama wanda in ka ce za ka cika mota ne ko dab ko tanki, za ka iya cikawa da wannan ruwan, sai ka cika kofi, sai ka ajiye.
Me mutum ya yi wa kansa? Bai taimaki kansa ba. Yawa, to ai ya kamata tun daga abun Allah ne bayar kuma ya ce kowa ya iya ɗibansa, shikenan sai ka iya yin ka kamar yadda ake yi. Amma idan mutum ya kashe jiki ya yi kasala, to sai ya zamanto wasu sun amfana da abun, shi kuma ya takaita kansa ƙwarai da gaske. Na'am.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Na'am, walaqad anzarahum badashatna fatamaru bin nuzur walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fazuqu azabi wa nuzur. Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan aya ya gaya mana abin da yake kasancewa akan wannan janibi, wato shi annabin Allah annabi Lut, waɗannan mutane wadda suka zamanto sun yi mummunan aiki, sun yi mummunan abin da ya shafi janibi na saba umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaqad haqiqa anzarahum, mun ba su tsoro, mun ainihin musu gargaɗi, inzari, wato da muka musu wannan gargaɗi batshatana, wato damka irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce zai musu irin wani irin kamu, wato akza azizin muktadir, wato kamu na mai iko mai ƙarfi, amma duk ba su ji ba. Fatamaro bin nuzur, sai suka ci gaba da ƙaryatawa, suka zamanto ashakina, masu kokonto akan abin da aka zo musu da shi, suna masu ƙaryatawa. Wala qad rawaduhu an dhayfihi, har ma sai zamanto sun yi ƙoƙari su afkawa bakinsa. Shi annabi Lut, lokacin da waɗannan baki suka zo a cikin kyakkyawan sifa, saboda su mala'iku suna shiga tashakkulat, suna shiga sifa, to sun zo a sifan mutane kyawawan samari, a cikin wannan sifar suka zo. Saboda haka da suka zo, su waɗannan da suka saba barna, suka saba mummunan aiki, sai suka ce ai dama ta samu, tunda wannan dama ta samu me zai faru? Ai sai a yi maza a zo a yi amfani da wannan damar kar ta kubuce. Sai suka nemi su shigo wannan gida na annabin Allah annabi Lut. Annabi Lut ransa ya ɓaci, saboda ba abu ne mai ciwo baƙo ya gane maka. Eh, baƙo ya gane maka. To shi yasa a ka'ida kai Fulani ke cewa ba a mutum baya son a ga wani abu na asirinsa. Fulani shi yawanci in ma akwai wani abu na kaskanci, in baƙo ya zo sai ya ƙara shiga cikin damuwa. To wannan saboda abu ne wanda yana iya kunyata bawa. To sai ya zamanto mutanen nan da suka taho sai suka zamanto suna ƙoƙarin su aukawa su waɗannan baƙinsa. Ya ce alaysa minkum rajulun rashid, babu wani mutumin kirki a cikinku wanda za su zamanto sun hana waɗannan mutane mummunan abu. Shikenan mala'ika Jibril shikenan sai shafe su da gefen fuka-fikinsa, take sai suka makanci. Eh, ga idanun suna gani haka, amma kuma an ɗauke network ɗin, ba sa ganin komai, sun makance. Wannan abin da aka musu kenan shine faɗa masna ayunuhum, wato sai aka shafe ganin, ba idan aka shafe ba, ganin aka shafe. Da aka shafe idanuwansu sai ya zamanto sun tabbata ga sunan dai, amma dai ganin babu shi. Allah ya ce fa zuqu azabi, wato ka gaya musu, wato fa qulna lahum, sai muka gaya musu zuqu azabi, waɗanda wannan azaba, wa nuzur, da kuma sakamako na ainihin inkarin wannan gargaɗi. Shi gargaɗi amfaninsa in annabi yayi wa'azi, yayi gargaɗi, a masa biyayya. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuda'a bi iznillah, ba mu aiki manzo ba sai don a masa biyayya da me? Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan an je lahira aka ga mutum ya zo zai shiga wuta, abin da mala'iku za su fara tambayansa shine alam ya'tikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Shine maganan kenan. Domin in mai gargaɗi bai zo ba, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma azaba sai mun aika manzo. Sai ai manzon ya zo, to da ya zo me kuka aikata? Fakazzabna, shikenan ya muka karyata, muka ce ai ba komai, ai Allah ma bai saukar da komai, ai ma da Allah zai saukar ba sai ya saukar da mala'iku ba, a samu mutane kawai a ce wai su annabawa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai da a ce mala'ikun ne a bayan ƙasa sai a turo musu mala'iku a matsayin annabawansu, amma kai ba za ka iya mu'amala da mala'ika ba saboda yanayinku daban-daban ne. Shi mala'ika hada abun nan alam ne wanda ya zamanto alma'anawi, wato abu ne na ma'ana, ba wai jiki ne alamul kasafa Wanda yake ɗauke ga jiki ga ruhi ba. A'a, shi a su arwahu ne, su haka suke. Saboda haka mutum ba zai iya mu'amala da mala'ika kai tsaye ba. Shi yasa da suka ce wa a nuna musu mala'ika, Allah ya ce kada ku shiga wannan hidimar. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma izin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Ai ranan da za su ga mala'ika, za a zo gaban, akwai lokacin da za su ga mala'ikan, amma ranan ba ranan alkhairi ba ne a gare su. Wato rana ne wanda zai zamanto mai shi'umci ƙwarai da gaske, saboda za su ga mala'iku ne na azaba, ba mala'iku na rahama wadda mumini yake ganin su kafin ya koma ga Allah ba. Idan mutum ya kusa koma ga Allah, mala'iku za su zo wurinsa. In sun zo wurinsa sai gansu a cikin sifa mai kyau. Shikenan, ce ban gane ku ba. Sai ai nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ai mu mun kasance majibinta ne a gare ku lokacin da ake rayuwa duniya da lahira muna tare. Wato akan wannan ake tafiya. Saboda haka yanzu lokaci kankani zaka canja wuri, zaka koma ga Allah. Saboda haka amma abun gaban ba damuwa, ba za ka haɗu da tsoro ba, bayan kuma ba bakin ciki, Allah zai wakilce ka cikin iyalanka. To irin waɗannan abubuwa idan lokacin ya kusa, shi yasa wasu sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su su yi wasiya, su ce to ayi haƙuri, a faɗi duk abin da za a faɗa, saboda an zo dab da gaban da za a tafi. Wasu kuma sukan kai har ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da su daidai lokacin da za su koma ga Allah ɗin. Ya faru da bayan Allah mabambanta, wato a cikin lokuta mabambanta. Akwai wani bawan Allah, mahaifin wani aminin mu ne, sai ya zamanto ya ce wa ‘ya'yansa idan sauran ɗaya saura kwata ya yi a gaya masa. To da ɗaya saura kwata ya yi, shikenan suka zo suka ce masa ɗaya saura kwata ya yi, ya ce to a masa alwala. Baya iya yin alwala da kansa saboda jikin ya yi laushi sosai. Aka gama ya alwala, shikenan ya kwanta. Zuwa can ya ce ƙarfe nawa? Aka ce 1:05. Ya ce to ya haka, ɗayan yanzu na rana ne ko na dare? Baya gane lokaci. Sai aka ce masa ai ɗaya ne na rana. Ya ce a ba na rana nake nufi, na dare nake nufi. Duk kuma ba san me yake ishara ba. A sai daidai wannan lokacin ne zai koma ga Allah. Kuma hakan ya faru, ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai Ahmad Abdalawi lokacin da ya rashin lafiya, ya yi mafarkin cewa mala'ika Azra'ilu ya zo gaishe shi. Shikenan a mafarki da ya gan shi sai ce masa a lokaci yayi ne? Ya ce a na zo in duba rashin lafiyanka ne. Ya ce to yaushe lokaci na zai zo? Ya ce ai kai ba za ka koma ga Allah ba sai shekarunka sun kai adadin wannan. Sai ya daga wani carbi a cikin mafarki sai ya nuna masa. Shikenan sai ya daga a mafarkin kuma sai ga an daga filo an aje carbin. To gari da ya waye sai ya zamanto sai ya daga filon sai ya ga wannan carbin yana nan, amma da ya irga kwayan carbin ƙwaya 105 ne, 105. To duk wanda ya san tarihinsa san da ya kai shekara 105 a duniya ya koma ga Allah. To wannan ya zamanto kowa gwargwadon kusancinsa da Allah, ko a duniya gwargwadon kusancin ga gwamnati yadda zaka san sirrinta. To su kuma da suka zamanto kayan Allah, kusancinsu da Allah ya kai, Allah yakan ba su wasu asirai wanda ya zamanto na daga halaran Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda kuma ko asirin gwamnati ba a faɗa, wallata na asirin Allah. To wannan sai ya zamanto in an faɗa to kamewa ake yi. Saboda haka mummunan abu ne mutum a gaya masa wani abu daga cikin daƙa'iƙu na asraru na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tara abokansa ko ya tara ko ya je ya posting a Facebook ko a wani Instagram saboda rashin hankali. Wannan mummunan abu ne, yana jawo mutum mummunan cikawa. Yawa abubuwa ne wanda tunda Allah har ya zaɓe ka ya baka wannan abun, to sai ka riƙe da kyau. Wato fa kuzma ataituka wa kun minash shakirin. Ka riƙe abun da aka baka, sannan kuma ka gode akan abun da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi. Na'am. Walaqad sabbahum.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad haqiqa sabbahahum bukratan, Wato an musu wani irin sammako, wani irin saukar da wannan azaba cikin jijjifi na safiya. A wannan lokacin aka zo aka musu farkon hudowan alfijir, a wannan lokacin abin ya faru, wato ya zamanto azabun mustaqir, wani irin azaba mai tabbata wanda ya zamanto ya lizimce su, la yufariquhum, yana tare da su har lokacin da ya sada su da wuta. Wannan abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu kenan, suka haɗu da wannan azaba. Wa zuqu azabi wa nuzur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ɗanɗani wannan azaba da wannan ainihin inkari da kuka yi wa wannan gargaɗi wadda aka zo muku da shi, bayan dai an shafe idanuwansu, an halaka, sun fada cikin halaka, sannan kuma aka mai da ƙasan, wato garin gaba ɗaya zamanto aliyaha safilaha, saman ta ya dawo ƙasa, inverse kenan, yadda ka san kafan mutum ya koma sama, kansa kuma ya dawo ƙasa, to haka aka kifa garin. Wadda kuma da Jibril ya ɗauki garin, gaba yadda gabata karatunmu na baya, sanda ya ɗaga garin ya kai shi wani irin tafiya da shi can, har mala'iku na malakutu sun fara jin kukan karnukan wannan garin da ainihin zakaru waɗanda ya zamanto suna cara a cikin wannan garin, sanda suka fara ji. Sannan ya janye ya kifa wannan garin, ya zamanto suka halaka gaba ɗaya. Wannan kuma cewa an halakar da mutane masu irin wannan fasadi na ƙaumu Lut, wato haka abun yake, ko da a cikin abubuwa da ya kasance a littafin abun nan Old Testament, wanda ya zamanto Linjila kenan, Bible Old Testament, za ka ga akwai wannan magana akan ainihin Sodom and Gomorrah, wadda maganan tarihin Annabi Lut, yadda aka halakar da wannan garin. Har yanzu wannan garin, kwanaki bincike ya sa wasu sun gano inda garin yake, ko ciyawa baya tsira a garin. Tun zamanin Annabi Lut har zuwa yanzu ciyawa baya tsira a wurin, saboda wurin ya zamanto wani dandali ne da aka yi azaba, azaban kuma yana nan a yadda yake, wato saboda lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala ba abun wasa ba ne. To a yanzu wannan fasadi ya sake canja salo, ya dawo cikin mutane da yawa waɗanda sun ɗauki kansu ta wurin wannan fasikanci, ana biyan su, ana fasikanci da su a matsayin wai za su samu abun duniya. To shi abun duniya kan wai in an same shi ma me? Ɗayan biyu ne fa, ko ka bar shi ko ya barka. Ba shi kenan ba? Ko ka bar shi ko ya barka. Mu dai a nan ƙasan ba abun da ba mu gani ba. In kana jin dai iyakan mutum ya ce yana burin wani mukami, ya ce ba ya zama shugaban ƙasa ba. Mun ga shugaban da ya mutu a cikin gidan gwamnati, ko ba a gani ba? Abacha bai mutu a gidan gwamnati ba? Umaru bai mutu a cikin gidan gwamnati ba? Bayan gidan gwamnati, wasu kuma bayan sun fito daga gidan gwamnatin suka mutu. Ko kwanan nan ba Buhari ya rasu, ga su Shagari da sauransu. To ita ce duniyar fa, wadda za a kai gaban da in ma kai baka sallame ta ba, za ta sallame ka. Shikenan. To akan wannan mutum ya ce sai ya rabu da Allah, ya ɗauki fasikanci, fasikancin da aka halakar da wasu al'ummatai saboda wannan, wasu kuma wasu tsinannu mal'unai sun gaya musu wai in suna yin wannan fasikancin wai za su samu duniya. Wa ya ce maka sai an rabu da Allah ake samun duniya? Annabawa ma wadda ga annabta, ga manzanci, ga komai, kuma ga duniyar a hannunsu. Ƙarshe dai a ce maka kusanci da Allah, annabin Allah, waliyan Allah za a ga masu wadata, kamar yadda bai fi ayin kwana 2 da suka wuce ba, na kawo kisan Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, na kawo kisan Shehu Tijani radiyallahu anhu, dukan su multimillionaires ne. Ga wilayar, ga dukiyar a hannunsu. Akwai kuma wanda babu wilaya, babu dukiyar a hannunsu, amma walittakar tana nan, irin su Uwaisul Qarani, irin su, irin su, irin su, su kuma akwai su. To wannan dai abin da ya kamata ya zamanto shine abin itibari, mutum kada ya rabu da Allah saboda duniya. Duniya bata kai a sake Allah a kama wai don a samu duniya ba. Bata kai ba. In mutum yana so ya nemi duniyan kuma Allah zai bashi, kuma ta hanya mai kyau mai tsafta. Amma waɗannan abubuwan sun zamanto mana fitinu nan ma da dama, waɗanda za ka ga ana musu kyaututtukan motoci da gidaje da wane ne, kuma wannan fasikancin shine kawai ake yi da su a biya su. Saboda haka mummunan abu ne, waɗanda suke yi su bari, wadda ba su fara ba kada su fara. Su nema fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah, Allah kuma zai bayar.
To Allah dama mai zai da shi? Ba abin da zai da shi. Duk abin da yake wurinsa na halittansa ne. In halittar kuma sun nema zai ba su. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Komai taskansa yana wurin Allah, Allah kuma baya bayarwa sai da gwargwado wanda ya zamanto sananne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fazuqu azabi wa nuzur. Wa laqad yassarna alqur'ana lizikr. Haqiqa mun sawwake wannan Qur'ani, mun kawo shi cikin sauƙi, lizikri, saboda ambato, wato fahal min muddakir, ko akwai wanda zai zamanto ya wa'azantu akan waɗannan abubuwa da Qur'ani ya ƙunsa, wanda za a ga cewa saƙo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum ya rabu da ghafla, ya rabu da rabkana, ya zamanto ya dawo ya dubi ikon Allah da darussa da aka kawo a cikin waɗannan ayoyi, don ya zamanto ya samu ainihin natija wanda ya zamanto mai alfanu. Na'am. Walaqad jaa.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Na'am.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Na'am. Walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur. Kazzabu bi ayatina kulliha fa akaznahum bi akhdhi azizin muqtadir. Allah Tabaraka wa ta'ala, har yanzu kuma an zo wani gaba, za a kawo wasu suma wasu miyagu din waɗanda suka zamanto ma isu irin wancan halin. Walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur. Wato mutanen Fir'auna. Shi Fir'auna ba suna ba ne, title ne, sarauta ne. Shi yadda ka san duk wanda ya sarauta a Borno sunansa Shehu. Ko duk wanda ya sarauta a Adamawa sunansa Lamido. Duk wanda ya sarauta a ƙasar Nufe sunansa Isu na Nufe, da abin da ya kama da haka. To shi Fir'auna sunan sarautar ne, duk wanda ya sarautan sunansa Fir'auna. Amma shi wannan Fir'aunan zamanin Annabi Musa sunansa Walid ibn Mus'ab ibn Rayyana, shine sunansa, shine wanda ya rayu da Annabi Musa, shine wanda har ya je ƙarshen lamari ya fada abin da ya fada na halaka ɗin nan, wanda za mu mun gani a can suratu Yunus, mun ga yadda abin ya kasance bayan yaƙin imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ƙarshen lamarin ya zo, Annabi Musa ya je munajati da Allah, Allah ya ce za a halakar da Fir'auna amma bayan shekara 40. Wannan ke nuna maka cewa shi Allah yana da abin da ake kira ajalun musamman, ba ajali abun ambato. Ko addu'a kake yi, kada ka yi wa Allah ganganci. Yawwa, an baka wani adadi, ka ɗan yi adadin ka cap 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 cap, zuwa wani lokaci sai ka ce ka ji shiru. Wai ka ji shiru. Wanda za mu ga cewa annabin Allah an ce za a halakar da makiyinsa, amma sai bayan shekara 40. An ce Annabi Zakariya'u ya nemi aihuwa, Allah ya ce za mu baka. Rabbi ya ce, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." An ce da addu'an da aihuwan shekara 40. To haka idan kai yanzu saboda shiga cikin lamanar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka dan yin, sai ka ga an saki abun, ba wai saboda ƙoƙarin mutum ba. Amma ba haka ba, in dai kai addu'a Allah zai karɓa, kuma ya karɓa din, malam ya ta'ajjal ba, muddin bawa bai gaggawa ba. Gaggawan nan mummunan abu ne a cikin lamari. Wani har ya ce maka, "Ai ni ina jin ma ko sirrin baya tashi fa." Wai sirrin baya tashi. Wai ce maka akwai sirrin da baya tashi? Inda bai wuce baka ayoyi ko salati ko wani abu ba, ai ba sai dai kai baka tashi matsalan ka ne, amma ba abun da baya tashi. To wannan sai ya zamanto wannan halakarwa na Fir'auna, hakika an zo musu da gargaɗi daga Allah Tabaraka wa ta'ala akan harshen Annabi Musa da dan uwansa Annabi Harun, sai suka zamanto ba su imani da su ba. Wannan rashin imani da su ya jawo musu kazzabu bi ayatina, wato sun karyata ayoyin mu. Allah ya ce kulliha, gaba ɗaya. Ayoyin guda tara ne, amma Allah ya ce duk sun karyata. A ka'idan Allah Tabaraka wa ta'ala, in an kawo aya guda ɗaya mutum ya karyata, daidai ne da ya karyata duk ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ka'ida, domin source ɗin asalin abun duk abu ɗaya ne. Yawwa, saboda haka yadda ka san da mutumin da ya je ya sha giya kofi ɗaya da wanda ya sha cikin tirela, duk hukuncin su ɗaya wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda dai umarnin ayi aka saba, kar ayi kuma an yi. To waɗannan ayoyi, ayoyi tara ne, ayoyin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Waɗannan ayoyi akwai na farkon su, Annabi Musa yana da hannu, wani irin hannu na mu'jiza. Idan ya fidda hannun a cikin aljihunsa, ya buɗe hannun, sai ya haske. In kana bayan wani kaman wani kango haka, Ko bayan wani katanga, wannan hasken sai ya shiga ya fita, kaga hasken ta baya. Mu'jiza ce ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan yana da mu'jiza wanda ya zamanto yana da wata sanda. Wannan sandar aikin da take yi, waliya fiha ma'aribun ukhra, tana da ayyuka mai yawan gaske. Ita ma sanda ce ta mu'jiza. Sannan Allah ya jarrabi mutanen da suka ƙi yin imani, wato Allah ya jarrabe su da dufan, aka musu ruwa ambaliya don su yi imani, ba su yi imani ba. Allah ya jarrabe su da wal jarada, aka kawo musu farin dango wanda ake son su ga abun izna su dawo su yi imani, wato ba su yi imani ba. Wadda fadi'a, Allah ya jarrabe su da kwaɗi, duk inda ka shiga kwaɗi ne, ɗaki suna nan, kicin suna nan, bayan ɗaki suna, ko kayanka ka ajiye ka sa hannu aljihu sai ka ji kwaɗo a ciki, ko ina, saboda jarrabawa. Waddama, Allah ya jarrabe su da jini, in sun ɗebi ruwa za su sha sai ya zama jini. Sanda ya zamanto za su ɗauki ruwa su ce wani wanda ba a cikinsu yake ba ya kurɓi ruwan da bakinsa, in sun haɗa baki ya sake musu, amma shi in ya kurɓa ruwa ne, amma sun haɗa baki ya zama jini. Wa shi ne waddama. A sannan Allah ya jarrabe su da ƙwarƙwata, wato suka zamanto duk inda suka shiga ƙwarƙwata ya addabe su, yadda ka san dai a ce sauro a yanzu ko ai shi ma wani jarrabawa ne mai zaman kansa. To waɗannan ya zamanto duk jarrabawa ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Sannan abu na gaba, Allah ya jarrabe su bisinina, da shekaru na tsanani, wato na ainihin wahala. Sannan bayan nan wa naqsi minas samarat, wato wannan su ne guda bakwai, in ka hada da hannu da sandan nan su biyu zai zamanto guda tara. To waɗannan su ne ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai zamanto suka karyata waɗannan ayoyin. Allah ya ce fa akaznahum, sai muka kama su bil azabi, da azaba akza azizin, kamu na mai mabuwayi, muktadirin kuma mai iko. Ka san abun biyu ne, gashi azizu gashi muktadiru. Wato aziz wanda ya zamanto mabuwayi, wanda ba a iya karya shi, saboda haka ya zamanto haka yake, ba a samun rinjaye a kansa, kowa yana ƙasa da shi, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Sannan kuma muktadir, wanda yake da iko, la yu'jizuhu shay'un, wani abu baya gajiyar da Allah. Halitta zaka iya ka ja kayi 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 abu ya gyaru, abun yaki in lokacin sai bawa ya ce to shikenan, haka Allah yayi, to ya za a yi? To wannan banda halaran Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da ya so shi yake kasancewa. To Allah ya ce zai kama su, zai ya musu kamu na mai iko wanda kuma ya zamanto mabuwayi. Saboda haka ya hada su da azaba, ya halakar da su. Mutum yana iya zamanto yana da iko, yana da buwayar, amma ko muƙayyada wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, wato takaitacciya. Amma shi ikon Allah da buwayar Allah Tabaraka wa ta'ala shi abu ne wanda ya zamanto mutlaki, wadda baya, wato bayi da kaidi, bayi da kaidi da lokaci, bayi da kaidi da zamani, wato bayi da kaidi kuma da abin da ya shafi bigire. Haka lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Na'am, akufarukum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Na'am, akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akufarukum, ya ku waɗannan kufaru quraishin, kafiran quraishawa wanda suka butulcewa banza Allah sallallahu alaihi wasallam, shin halakar da ku zai iya zamantowa wani abin da zai buwaye Allah? Min ulaikum, sama da waɗannan wadda aka ambata. An halakar da adawa, mutane annabi Hud, ba su gagari Allah ba. An halakar da jaba samudawa, mutane Annabi Salihu, ba su gagari Allah ba. An halakar da mutanen annabi Nuhu, Allah ya tseratar da shi da ashabis safina, ba su gagari Allah ba. An halakar da mutanen annabi Lut, su ma ba su gagari Allah ba. An halakar da mutanen Fir'auna, wanda shine muka gama yanzu, ba su gagari Allah ba. To shin ku kuna ganin ku za ku gagari Allah Tabaraka wa ta'ala? Wato akufarukum khairun minhum makanatan inda Allah, kuna da wani kima, wani matsayi a wurin Allah wanda zai sa ba zai halakar da ku ba bayan kun yi abin da kuke so, Kun saba umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala? An sa babu. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da jalala, yana da jamala. To da jalalar nan, wato buwayarsa a babin azaba, wala yu'azzibu azabahu ahad. In ya tashi azaba ba wanda zai irin nashi. In kuma a babin jamala ne, wala yusiku wasaqahu ahad. Wurin sakamako da ba da lada ba wanda yake iya ba da lada kamar na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan yasa ake son a kiyaye nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi wal azabul alim. Allah ya ce a gaya wa mutane, a gaya wa halitta cewa shine wanda yake gafara, shi yake jinƙai, sannan kuma azabarsa haka take, azaba ce mai radadi ƙwarai da gaske. Na'am, akufarukum min khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur? Ko kuna da wani garanti ne daga cikin abin da kuka samu a littattafai cewa an rubuta alkutubus samawiyya, littattafan nan da aka saukar guda 114? Na'am, ai zamanto waɗannan guda 114 a ciki akwai wani littafi da ya ba ku garanti cewa ku kan ku yi duk abin da kuke so, ba komai, Allah ba zai kama ku ba, Allah ba zai muku azaba ba. An samu haka? Amsa ba a samu wannan ba. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ko kuma suna cewa mu jama'a ne muntasir, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba mu ainihin gudunmowa, zai ba mu nasara. Allah bai alkawarin zai taimake su ba. Wa inna jundana lahumul ghalibun wa inna jundana lahumul mansuruna. Rundunan Allah su suke samun gudunmowa, su suke samun taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan su ne kuma da suka zamanto a masu samun galaba, masu samun taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda lokacin yayi, za mu takaita a nan insha Allah, zuwa gobe in Allah ya so sai mu ɗora kan abin da ya shafi sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, wanda zai zamanto aya ce da za ta yi magana akan yaƙin Badar, wadda dama yaƙin Badar a wannan watan aka yi shi, wannan wata mai alfarma. Saboda haka muke da kyakkyawan sika akan cewa waɗanda suka tono rigima a cikin wannan wata na cutar da bayin Allah masu azumi da kashe jama'a da sauransu da kai hare-hare a cikin abin da ya shafi babi na zalunci, muna da yadda Allah ya yi amfani da Badar ya karya gadon bayan kafirci, muna da kyakkyawan zaton Allah zai mana haka a wannan gaba. Allah zai tarwatsa duk waɗanda suka zamanto barazana ga musulunci. Allah zai nuna musu wato su ɗin nan gajiyayyu ne. Allah zai gajiyar da su, zai raunanar da su, zai nuna musu cewa ba su fita ba a cikin cewa su bayi ne na Allah, wanda ikonsa kuma yana kansu, zai musu kamu akza azizin muktadir. Allah ya dafa mana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara mana lamuranmu, Allah ya mana kyakkyawan rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan makoma. Magabatan mu Allah ya ƙara musu rahama, abubuwan da suka yi Allah ya karɓa, abubuwan da suka yi na kuskure Allah ya musu cikin inayarsa, Allah ya ainihin musu musamaha, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Aminci da muke kukan Allah ya kawo mana aminci dawwammamen nan, muna ƙara tawassuli da wannan wata, da waɗannan kwanaki masu albarka, da wannan Qur'ani wanda sifa ne na Allah, da halaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi aka saukar wannan littafi. Allah ya yi mana wannan jarrabawa yadda muke ji a wasu wurare har mun fara ji ta kusa-kusa da mu a nan jihar Gombe da Bauchi. To Allah ya dafa mana, Allah ya yanke wannan jarrabawa, Allah ya saka wa duk magabatanmu da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu da bukatun da suke nema addu'a wurin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.